أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu masu girma, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shiri na Babban Jika, a inda muke kawo muku tattaunawa akan jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Insha Allahu ta'ala, idan ba ku manta ba, kusan wannan shine zama na uku a cikin jerin zamammaki wanda muka fara yi a cikin wannan shiri namu mai albarka. Kuma kamar yadda aka saba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa malam iko na zuwa wannan zaure namu kamar yadda za ku gani insha Allahu ta'ala. Akramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barkanku da zuwa wannan zaure namu.
To, barka ka dai, Malam Dawud.
Sannan ku malam. To masu kallon mu masu girma, idan ba ku manta ba, a zaman da ya gabata kusan malam ya ɗauko mana bayani ne akan wato shimfiɗa na shi wannan shiri wanda muka fara. Kuma insha Allahu ta'ala wannan shine zama na uku kamar yadda kuke gani. Insha Allahu ta'ala za mu so mu bijirar da wato kamar tambaya zuwa ga malam dangane da wato abin da ya danganci shi wannan shiri, yadda zai ci gaba da gudana, tunda shiri ne wanda insha Allahu ta'ala zai zama yana da dogon zango, zai zama akwai zamammaki za su dinga zuwa. To za mu so mu ji daga malam wannan shiri namu wani salo zai ɗauka wajen yadda zai dinga zuwa wa masu saurare. Akaramakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam Muhammad, kamar yadda kuka yi ishara cewa a zaman da ya gabata, ko mu ce zamammaki biyu da suka gabata, mun yi ƙoƙari ne ya zama cewa mun kusanto da masu kallon mu a gurin fahimtar kima da darajar bincike da bahasi akan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, ta hanyar nuna da ishara da wasu daga cikin zaluncin da aka yi ma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Wanda wannan zama ɗin, kamar yadda kuka yi tambayar cewa wane salo za mu bi, wannan shi ma wani abu ne da yana da kima da daraja a muƙaddima, wato a shimfiɗar shiga kowane shiri, saboda wannan ne zai baiwa mutum dama ya san salon da ake za a bi wajen tafiyar da shiri ɗin, wanda kuma zai zama a lokacin da yake da gyaran fuska, to akwai buƙatar ya yi la'akari da wannan salo ɗin gurin yin wanda aka ɗauka, wanda akan asasin shi ake tafiya, wanda in yana so ya yi gyaran fuska, so yana da buƙatar ya la'akari da waɗannan abubuwan da muka yi ishara da nuni ya zuwa akai.
za a bi wajen tafiya, wanda aka ɗauka, Na'am malam.
Malam Muhammad, kamar a bisa al'ada na shirye-shiryen da ya zama cewa na yi bahasoshi a kai a wannan tasha ɗin mai albarka, galiban ina da salo ƙwaya ɗaya ne, shine cewa kafin akwai buƙatar wasu sharuɗa su tattaru a lokacin da mutum yake so ya kafa hujja da wani hadisi. Na farko ya zama, sharaɗi na farko ya zama hadisi ɗin ingantacce ne a duniyar karatu. Wato hadisi ne da za a iya dogaro da shi, da duka rabe-raben hadisan da za a iya dogaro da su, tunda wani lokaci hadisi zai iya zama sahihi, wani lokaci zai iya zama hasan. A sahihi din da kashe-kashen da dai malamai suka yi mishi a dunkule Na ingancin shi a dunkule, akwai buƙatar ya zama hadisin da za mu dogara da shi a nan ya zama hadisi ne ingantacce.
na ingancinsa.
Wato wani hadisi ne da a duniyar karatu za a iya dogaro da shi. Wannan sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu ya zama cewa saƙon da muka so mu tabbatar da shi, ko kuma matsalabin da muke so mu tabbatar, Ya zama wannan hadisi ɗin yana ɗauke da maɗalabi ɗin ƙarara.
Na'am.
Kila dalilin da ya sa
Ma'ana abin da muke so mu magana akan shi ya zama na hadisin ya kawo wannan.
ya Kawo shi ƙarara ba tare da an yi dama ko hagu ba.
Ko a ce ai kwaskwari ma a gyara ko wani abu mai kama haka.
ko kwaskwari ma. Duk mutumin da ya tsaya bainahu wa bainallah, ya girmama hankalin shi, ya kalli wannan hadisin, zai ce lalle wannan hadisin yana tabbatar da abin da ake so a faɗa, dalilin da ya sa aka kawo wannan hadisi ɗin.
Na'am malam.
Sharaɗi na uku, Malam Muhammad, ya zama cewa hadisi ne da malaman makaranta Ahlul Baita alaihi salam sun yarda da shi, malaman makaranta Ahlus Sunna wal Jama'a sun yarda da shi.
Na'am, ba ya kasance ma ɓangare ɗaya ne suka yarda da shi ba, wasu ba su san shi ba ko ba su yarda da shi
wani ɓangare ya yarda da shi ba, wani ɓangare bai yarda da shi ba. Wannan kaga a babin bahasi bai kyautu da dacewa ba.
Babi na insafi kuma.
Na insafi, ya kamata lokacin da kake so ka yi bahasi, to ka kawo wani abu da dukan ɗayan ɓangarorin da kake magana da su wani abu ne da ya auku, sun yarda da ingancin shi.
Sun yi ittifaki a kansa.
Amma ya zama wani abu ne da kai kake banta da shi, wannan kaga ƙarshen abin da za a yi a ce hujja ne a kanka, amma ba hujja a kan kowa ba.
A kanka, na'am. sosai Na'am.
Wani a dunkule waɗannan sharuɗa guda uku da muka ambata, duk lokacin da muke so ya zama mun kawo hadisi saboda mu tabbatar da wani matsalabi, to akwai buƙatar mu ya cika waɗannan sharuɗa ɗin.
Ya zama ya cika waɗannan sharaɗan guda uku.
Wannan amma menene fa'idar bin wannan salo ɗin?
Na'am malam, menene fa'idar yin haka?
Yawa, Me fa'idar yin haka?
Na'am malam.
Fa'ida ta farko da wannan salo ɗin yake samarwa shine zai zama cewa ya samar da abin da malamai suke kira da ijma'i ko ittifaƙin al'umma. Kuma babu shakka duk lokacin da ya zama cewa mutum ya zo da wani abu da kowa ya ruwaice shi, wato a duniyar karatu mutum ya kafa hujja da wani abu da kowa ya ruwaita, wannan kimar shi da darajar shi a duniyar karatu ta bambanta da a ce wani wata makaranta ce ta ruwaici wannan al'amari ɗin.
Guda ɗaya misali.
Wannan muka zo muka ɗauki misali, yanzu lokacin da aka samu wani mutumin Ghana ya zo ya ba da labari, yake cewa ya ga wani tsuntsu, tsuntsu ɗin yana da girma, kuma bai taɓa ganin wani tsuntsun da ya girman shi ba. Wannan tashin farko waɗanda yake ba labari za su fara tunanin zai iya yiwuwa fa gaskiya ya faɗa, zai iya yiwuwa kuma ba gaskiya ba ne.
A karon farko.
Amma rashin yiwuwar gaskiya ya faɗa ta fi yawa, saboda za a iya cewa 10 ne cikin 100 na gaskiyar shi. Sai wani mutum daga Nijar sai ya zo yake cewa na ga wani tsuntsu da mai girman gaske, ban taɓa ganin tsuntsun da ya girman shi ba. Sai ya zama abin da ya faɗa ya yi daidai da abin da mutumin Ghana ya faɗa. Wannan a bisa la'akari da cewa wannan daga Ghana ya fito yana ba da labarin, wannan kuma daga Nijar ya fito, kuma ba wani abu da ya haɗa su, ba su san juna ba.
Daga Nijar ya fito. Watakila ma ba su san juna
Wannan yana nuna cewa gaskiyar labarin yanzu a gurin waɗanda ake ba zai ƙara ƙarfi.
Ya ƙaru. Na'am, sosai.
Ana nan sai wani ya zo daga Kamaru, shi ma sai ya ba da irin wannan labarin. Wannan za a ga ƙarin gaskiyar shi, za a ce to fa wannan maganar fa gaskiya ce fa. Ƙarin zaman gaskiyar zai ƙara menene?
Zai ƙara ƙaruwa, Labarin zai ƙara ƙima.
Ƙarfi. Zai ƙara kima. Wani ya zo daga Sudan ya sake maimaitawa.
Irinsa.
Wani ya zo daga Najeriya ya sake maimaitawa. Wani ya zo daga Cote d'Ivoire ya sake maimaitawa. Wannan kaga za a kai gurin da mutum zai ce kada'an tabbas wannan al'amarin ya auku.
Gaske ne, ko da shi bai gansa ba.
Ko da ko bai gan shi ba. Me yasa? Saboda wasu mutane da ba su da alaka da juna, ƙasashe mabambanta, duka sun zo sun ba da labari akan abu ɗaya. Wannan a duniyar karatu da hankali wani abu ne mai kima. Lokacin da hadisi ya zo aka ce ya inganta a makaranta Ahlul Baiti, Malaman sunna sun inganta shi, malaman salafiya sun inganta shi, wannan yana nuna cewa wani abu ne da a duniyar karatu kimar shi da darajar shi maɗaukakiya ce.
Alaihi salam. Tana da girma, Maɗaukakiya ce.
Saɓanin yanzu kila wani malamin salafiya ya zo ya kawo hadisi ya ce ya inganta, kila iyayen Annabi an wuta ne.
Wannan wasu malaman sunna za su ce mai lamu ba mu yarda da wannan ba.
A cikin malaman sunna.
Malaman sunna. Zai zo makaranta Ahlul Baiti alaihi salam su ce ba su yarda ba.
Mu ba mu san da shi
Wannan kaga yana nuna wannan hadisin da shi yake kafa hujja da shi, ƙarshe in zai yi wani abu ya ce shi hujja ne a gurin shi, amma ba zai iya ce hujja ne a gurin kowa da kowa ba.
sauran mutane
Amma lokacin da ya zama cewa la ya zo ya faɗi wani abu, kila mun zo mun ce man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maula. Malaman Shi'a sun ruwaita, malaman sunna sun ruwaita, malaman salafiya sun ruwaita, kuma kowa ya ce ya inganta. Wannan kaga yana nuna mutum zai iya bugun gaba ya ce kada'an wannan wani abu ne da ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko mutum zai iya bugun ƙirji ya ce ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi Kuma ya tabbata.
Kuma akwai shi, ya tabbata.
Wannan fa'ida ta farko. Fa'ida ta biyu, zai tabbatar da cewa abubuwan da muka yi imani da su akan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ba wani abu ba ne da mu muka keɓanta da shi ba. Zai zama wani abu ne da dukkan al'ummar musulmi suke faɗa. So zai zama muhimman abubuwan da muka yi imani da su akan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, waɗanda za mu ambata a wannan bahasi ɗin, zai zama cewa wani abu ne da kowa da kowa ya ruwaice su. Wannan wani abu ne da yake da kima da daraja a duniyar karatu shi ma. Ya zama cewa aƙidar ka da ka yi imani da ita, za ka iya tabbatar da ita a littattafan makarantar wata aƙida. Wannan wani abu ne da yake da kima da daraja a duniyar karatu, ta yadda kuma zai zama cewa ba wai kawai ka sha iska ka ce akwai ta a makarantar ba, la, ka faɗi a ina ka ɗauko, a je a duba a gani akwai ko babu, da shafi da juzu'i da komai da komai.
Ingancinsa Duka.
Yawa, ba tare da, saboda wani lokaci akan yi mugalada, wani zai ɗauko, ko dai ya ɗauko magana ɗin, kila wani malami ya ruwaice wata magana yana so ya mata naƙadi, sai ya ɗauko magana ya ce malamin ya faɗa. Wannan kaga alhaƙu wala insafu, bai kiyaye amana ba, ba yana so ya tabbatar ba ne tabbatarwa ta ilimi ba. So ya kawo abu gashi ta yanda ta yanda in akwai mai buƙata ya koma gaba da baya ya duba ya gani, in akwai wani abu da yake gaba da ya kamata a karanta da ba a karanta ba, sai a yi iskali.
Yana da wata manufa ne daban da Ba a Koma ya gansa.
Wanda yake baya ba a karanta ba, akwai buƙata a karanta, sai ya yi menene? Iskali. Abu na uku shine cewa wannan yana nuna cewa a makarantar mu muna da buɗaɗɗen ƙirji ne. Ba mu taƙaita kanmu da iya makarantar mu ba, cewa duk abin da ba namu ba ba daidai ba ne. La, ba ma wannan da'awa.
Ko mu ce mun yi faɗa, muna faɗa da shi.
Yawa, duk abin da La, ma damar abin da aka ruwaita ya dace da mawazin ɗin da ya tabbata ingantattu na karɓar hadisi.
ko mu kore shi.
Wannan yana nuna cewa sawa'un malaman sunna suka ruwaice shi ko malaman salafiya misali suka ruwaice shi, kowa ya ruwaice shi, matuƙar ya cika ma'aunan da ya tabbata na karɓa hadisi, ba abin da zai hana mu karɓa, saboda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ta da boda.
Malaman Shi'a ne. Na'am, matuƙar ya cika ka'idoji.
Matukar ya tabbata cewa da gaske manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, wannan kaga hujja ne akan kowa da kowa.
kowa da Kowa, na'am.
Wannan yana ishara da nuni da cewa makarantar mu bamu da boda. Wani lokaci wasu suna ganin kamar kila in an ce Shi'a yana nuna ba su yadda da hadisan sunna ba. Kalla. Akwai hadisan sunna da malaman Shi'a sun yi imani da su, kuma hadisai da yawa. Illa kawai waɗanda ba su yi imani da su ba, suna cewa waɗannan hadisan ba su tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, hadisai ne na siyasa. Amma hadisan da da gaske daidai da ma'aunai na ilimi kada'an sun gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wani abu ne da mun yi imani da shi.
Na'am, suna da yawa, ba za su kirgo ba.
Yau wannan daga cikin fa'ida din wannan usulubi. Wannan yana nuna cewa saboda da abin da muka kawo wani abu ne da muna kawo shi da sunan menene? Mun yarda da shi. In mun kawo da sunan mu kafa hujja. Wanda yake ishara da nuni da cewa a lokacin da muka ɗauko shi a littattafan sunna, wannan yana nuna cewa wannan iya wannan abin mun yi imani da shi. Amma kila wala Allah
Hujja akan mu, hujja ga kan akan wanda yake kallon mu.
akan kowa, Akan kowa. So, wannan fa'ida ta uku. Fa'ida ta huɗu, abin da suke kira da ka'idatul ilzam. Bayan da za a yi kana riko da makarantar Ahlul Baiti, dai ba yanayi ya hukunta kana so yanzu ka yi bayani daidai da makarantar ka ba, saboda wani lokaci yana hukuntawa. Kila kana so ka bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kuka yi imani da shi. Wannan kaga daban ne, kana bayyana wa kuka yi imani da shi.
Bisa fahimtar Bisa aƙidar ka yadda
A bisa fahimtar. Yawa, amma wani lokaci zai zama la kana ba wai kai kana so ka yi ma ɗayan ɓangare ilzami ne. Cewa malam, zo ka duba a littattafan ku kun ce kaza.
Shi ma.
Idan mu mun ce kaza, to wannan abin da yake a littattafanku yana fa nufin kaza. Wannan wani lokaci zai zama mai kafa hujja din ba dole ya yarda da shi ba, amma yana so ya lizinta ma wanda shi ya yarda da shi cewa kalla ka gani. Wannan yana nuna cewa tunda ka yarda duk abin da yake cikin wannan littafin ya inganta, wannan lazimi ne ka yarda da wannan hadisi din.
shi ma ya inganta
Wannan kaga daga ciki wanda mu a nan ba za mu kawo abubuwan da mun yi imani da su ne, amma muna so kuma mu lizinta ma ɗayan ɓangaren shi ma ya imani da su. Me yasa? Saboda ba mu kaɗai muka ruwaita ba, har a littattafan shi akwai.
Na'am malam.
Abi na biyar, wannan yana nuna cewa akwai buɗaɗɗen ƙwaƙwalwa lokacin da kake so ka kafa hujja da duk abin da ya zo a cikin makarantu. Ya zama kana duba. Wannan yana nuna kafin ka kafa hujja akwai buƙatar la aƙalla littattafan makarantun nan ya zama kayan muɗali'arsu.
Sosai.
Wannan kuma shine zai sa kwakwalwar mutum ya zama cewa ta buɗe, kuma ta mai sauraron shi ya zama buɗaɗɗen ƙwaƙwalwa ce. Ba a tsuke shi ya zuwa ga wani guri ba aka ce saurariwa ne, kar ka saurariwa ne, karanta littafi kaza, kar ka karanta wani.
Ba a kuntace mai tunani ba. Ta yadda ƙarshe wataƙila malam zai ce ai kawai wannan ra'ayinka kake gaya mun, baka gaya mun sauran ɓangare ba.
Kuma wannan zai sa lokacin da ka faɗi littafi da shafi da juzi'i da ina aka buga, kaga akwai wanda zai je duba littafi. Wannan yana nuna cewa ka yarda da wannan salo ɗin, yana nuna cewa ka yarda kowa ya duba littafin da duk ka ambata, kuma zai iya karanta littafin kowace makaranta. Wanda kuma da al'ummar musulmai, sauran malamai sun yarda da wannan mantiki din, zai zama wasu abubuwa da yawa gaskiya an iya tantancewa tsakanin daidai da ba daidai ba. Ƙaryayyakin da aka jingina ma wasu zai iya yiwuwa gurin duba littafansu zai bayyana cewa a ƙaryayyaki ne da ba su da tushe, ba su da asali. Wanda ma al'asafi shadid akwai waɗanda sun ɗaukan ma kansu aiki, la ba wai karanta littafi ba, saurare ma za su ce a saurari wani, kada a saurari wani.
Saurari wani.
Wannan me yasa kake jin tsoron a saurari wani?
Rashin gaskiya malam.
Ma damar kana da gaskiya kuma kana ganin kana da dalili, ka bari kowa ya saurare shi mana.
Kowa ya saurara.
Me yasa kake jin tsoron a saurari wani?
Gaskiyarka ita za ta cece ka, kuma dalilin ka shine zai cece ka.
Ta bayyana. So saboda haka duk mutumin da yake zuwa ya ce a saurari wani ko kar a saurari wani, wannan yana nuna wannan mutumin kowane ne, yawa, kowane ne malam, sawa'un kila dan Shi'a ne ko dan salafiya ne ko dan sunna ne, kowane ne, matuƙar yana ce ma a saurari wani, kar a saurari wani, akwai buƙatar kai mishi alamar tambaya, me yasa baya so a saurari wani?
Kada a saurari wani. Ko su wane 'yan kaza ne. Salafiya ne,
Wanan yana faɗar wasu abubuwa ne, la mushkila, a matsayinka na malami zo warware abin da ya faɗa.
Yawa, shikenan.
Kuma wannan aikin malami ne ya warware.
Sosai.
Aikin malami ne ya warware.
Warware.
Ba a ce a daina sauraron wani ba. Shi ba a yi ma karatu a ƙa'ida ta karatu ba a ce Allah kawai muhimmi akwai buƙatar ya zama mutum yana magana ne da ta dace da duniyar karatu. Iskali muƙaddara da gangan zai kawo rudani. Wani lokaci zaka ji wani malami ya ce shi yana da aikin ya ba zai zauna ba, aiki ne ba ya da ba, wani ya kawo rudani. La wallahi malam, dole a duniyar karatu a tada tambayoyi da iskali.
Sosai sosai.
Kuma lazimi ne malami ya bada amsa.
Kuma min haƙƙin malamai ne su zo su bada amsa, su yi difa'i akan abin da aka faɗa.
Lazimi ne ya bada amsa. Kuma ma damar ba a tada tambayoyi a karatu, ilimi zai mutu, zai daskare. So dole ne a tada tambayoyi.
Kuma malam ma daman ma malami zai ce shi ba shi da lokaci kaza da sauransu, to kaga bai cika ma malamin ba, ba aikin sa yake ba kenan.
Yawa, In daidai da gaske ne, kila shi ba zai iya ba, la mushkila, ni yanzu ba zan daban da lokacin da zan yi wannan, ku je gurin malam wane yayi.
Yawa, to in ya faɗa haka ya tsiratar da kansa.
Wannan kaga ya sauke. Amma dole ne ya zama cewa ana karatu akwai buƙatar a rinka duba masail ana tattaunawa, saboda wannan zai sa sauran al'umma na farko masu tattaunawar su gano fahimta su daidai ce ko ba daidai ba.
Ba daidai ba ce.
Na biyu, wannan zai sa al'umma su ƙara samun yaƙinin abin da aka ɗora su a kai da gaske addinin manzon Allah ne ko kuma la akwai lauje a cikin naɗi. So amma in aka zo aka ce ga wani abu kaza iyaye da kakanni ya tabbata ko haka muka saba, Wannan ba dalili ba ne.
Haka muka saba.
Akwai buƙatar ya zama cewa kawai mushkila shine jahili ya zo ya yi magana. Wannan kaga matsala ce, saboda jahili ba aikin shi bane yana magana wani da Allah je kai karatu. Kamar yanzu wanda ba likita ba sai ya zo kila na hau da sarfu ya karanta, sai ya zo yana maganar likitanci, ya ake fiɗa, ya ce wanda ake fiɗa akwai matsala, Zai magani.
Zai bada magani ko zai yi kaza.
Wannan kaga likitoci za su ce mai ana gafarta malamin na hau da sarfu, da Allah dan annabi ka je ka riƙe daraba daraba ɗinka, darabu ka bar mu da abin da ya shafi maganin.
Kaga ɓanna zai yi a nan malam.
Wannan kaga ma'akuli ne. Amma mutum yana malami ko yana ɗalibin karatu A ce wai bai da yanci ya faɗi iskali ko bai ya gyaran fuska. Wannan wani abu ne da insafi bai dace da duniyar karatu ba. Kuma ba wasu al'umma, ba wani karatu da zai samu ci gaba ma damar ba a yi mishi So wannan yana nuna cewa usulubin da muke so mu bi usulubi ne da zai sa mutum ya samu buɗaɗɗen ƙwaƙwalwa.
ba wannan.
Saboda za mu faɗa ina muka ɗauko, akwai buƙatar mutum ya koma ya ga da cewa da gaske abin da muka ɗauko mun kiyaye amana ta ilimi a gurin ɗaukowa ko ba mu kiyaye ba. Wannan a dunkule a taƙaice, Malam Muhammad, wannan shine salon da muke so mu yi amfani da shi a wannan bahasi din. Kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi iya ƙoƙarinmu ya zama cewa mun kiyaye wannan sharuɗan da muka ambata cewa hadisi kafin mu kafa hujja da shi akwai buƙatar ya zama cewa ya cika waɗannan sharuɗa ɗin. Bayan ya cika wannan sharuɗa ɗin, akwai wata ka'ida ta asasi kuma, Malam Muhammad, shine kada wannan hadisi ɗin saƙon da yake ɗauke da shi ya ci karo da aya Alƙur'ani mai girma. Yanzu misali muka Muka zo muka ce kila hadisin da aka ce Imam Hassan alaihi salam yana auri saki, a sunna isnadin shi ya inganta.
Babban sharaɗi kenan, malam.
Muka zo muka tarar cewa a littattafan shi amma akwai irin wannan hadisi.
Hadisin, na'am.
Shi ma wannan hadisi din isnadin shi ya inganta. Wannan kaga daidai da abubuwan da muka faɗa a baya, za a ce to ai gashi nan ya cika sharuɗa.
Ya cika sharaɗi.
To muna da sharaɗi na asasi da sharaɗi kar ya saba ma Alƙur'ani. Za mu zo mu duba to Imam Hassan alaihi salam Yawwa, Imam Hassan alaihi salam na Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani ya bayyana falalar shi, ya dace da wannan hadisin ko bai dace ba?
ƙoƙoluwar sharaɗi kenan, malam. Alaihi salam.
In muka kai ga natijar cewa ga Imam Hassan alaihi salam a Alƙur'ani, sai wannan hadisin ya zo ya bayyana mana Imam Hassan ɗin da ya saba mana Alƙur'ani, a ka'idar da muka imani da ita za mu ɗauki wannan hadisi ɗin mu buga shi a bango.
Tare da cewa ɗin ya inganta.
Da cewar isnadin shi ya inganta. Mushkila ba matsalar isnadi ba ne. Muna da abubuwa guda biyu: akwai matsalar isnadi, akwai matsalar menene? Matani. Saƙon da hadisin yake ɗauke da shi, saƙon da hadisin da yake ɗauke da shi shine muhimmin a gurin mu. Lokacin da ya zama cewa saƙon ya ci karo da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, wannan yana ishara da nuni da saƙon nan akwai lauje a cikin nadi.
Sosai.
Wannan na farko, bayan da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake bayanin Alƙur'ani ya zo ya faɗi wani abu da yake ya ci karo da Alƙur'ani. Bayan da za a yi Alƙur'ani saƙon da yake ɗauke da shi ma damar ƙarare ne, wani abu ne da yake ƙada'an tabbas, wani abu ne da babu kokwanto a kan shi. Amma hadisi la, ba wani da zai ce ƙada'an tabbas tabbas lalle ilalla haka. La.
Zai iya yiwa ya zama.
Saboda haka lokacin da ya ci karo da Alƙur'ani, wannan yana nuna cewa wannan hadisin ko da ko mazajen shi sun inganta, akwai lauje a cikin Ba cewa wai kila ƙarya suka yi ba, la, zai iya yiwa kila menene, sun kuskure.
a cikin naɗi a cikinsa.
Ba wanda ya ce mazajen nan ba sa kuskure. To zai yi kuskure suka yi, amma Alƙur'ani akwai tsammanin cewa akwai kuskure? La, ba tsammani.
Babu.
So lokacin da ya zama ga abin da akwai yaƙini a kan shi, ba tsammanin kuskure a kai, ga wanda akwai tsammanin akwai kuskure, sai ya zama cewa sun ci karo. Ƙa'ida ta hankali tana hukunta cewa mutum ya ɗauki wanda ba tsammanin kuskure a ciki ya aje wanda akwai tsammanin Wannan bai da buƙatar kila wani ya ce a kawo hadisi, wannan magana ma da ka faɗi ba ta a Alƙur'ani.
Wanda ake tsammanin kuskure a ciki.
La la, wannan hukunci ne na menene? Na hankali.
Hankali, na'am.
Ba wani akili da zai ce ga wani abu mai samar da yaƙini yaƙini ne, ga kuma wanda akwai tsammani ko da 1 cikin 100 ne na ba daidai ba ne.
wanda yake yaƙini ne, ga kuma wani abu wanda yake shakku ne a cikinsa. Sannan ya ajiye yaƙini ya ɗauki wancan.
Sai suka yi karo. Sai suka yi karo. Sai ya aje mai 100% ya ɗauki mai 99. Wannan ba wani akilin da yake yin haka.
Babu wani mai hankali da zai Gaskiya ne, malam.
So wannan bai da buƙatar wace aya ta ce haka, wani hadisi ya ce. Lala, wannan hukunci ne na hankali.
Na'am, sosai.
Kamar yanzu a zo a ce ma mutum ga miliyan 10, ga kuma miliyan 50. Ba wani akilin da zai aje miliyan 10 ya ɗauki menene?
Na'am, miliyan ɗauki 50.
Ba wani akilin da zai Aje miliyan 50 ya ɗauki miliyan 10.
Ya ɗauki Babu.
Ba wani. Wannan miliyan 10 ko ta kowace ƙasa ce.
Naira ce, dala ce, ko menene, ka ce ga miliyan 10, ga miliyan 50, wannan ba wani ba a sa wani sharaɗi ba, sai aka zo aka ce ma mutum ga 10, ga 50.
Ma damar ba a saka wani sharaɗi Wannan gashi a nan, wannan gashi a nan, ɗauki wanda kake so.
Kowa zai ɗauka 50 zai ɗauka.
Sosai.
So lokacin da Qur'ani ya ce, aka ruwaita hadisi aka ce manzon Allah ya ce, sai suka ci karo. Wannan babu shakka Qur'ani ne abin gabatarwa. Wannan bai da buƙatar aya, bai buƙatar hadisi, bai buƙatar komai.
Bai da buƙatar a kafa hujjoji da sauransu.
Wani abu ne da duk wani mai hankali salimi yake hukuntawa. Me yasa? Wannan akwai yaƙini cewa duk abin da yake ɗauke da shi daidai ne. Wannan kuma akwai tsammanin cewa za a iya samun abin da ba daidai ba. Wannan yasa hadisan nan aka zo aka ce akwai ingantacce, ingantaccen nan aka zo aka raba shi kashi, Aka yi mai rabe-rabe, aka zo aka ce akwai kaza, akwai sahihi, sahihun li zatihi, sahihun li ghairihi, akwai hasan, Hasanun li nafsi, hasanun li nafsi, hasanun li ghairi.
Aka rarraba su kashi. Akwai hasan, akwai wane ne, duk gashi nan.
Suka zo suka yi wannan rabe-rabe, suka zo suka ce akwai da'ifi, akwai maudu'i da sauransu.
Shi ma aka zo da aka rarraba shi.
Wannan yake nuna ma cewa wannan yake nuna, amma aya Alqur'ani akwai wata aya sahihiya, wata da'ifiya, ko sahihiya bi zatiha, sahihiya bi ghairiha. Kaga duk ba su da wannan.
Duka ɗaya ne.
Wannan kaga duka ɗaya ne. Wannan yake nuna ma cewa Alqur'ani shine abin gabatarwa. To duk abin da muka faɗa da sharaɗi, ko da ya cika waɗancan sharuɗa, ko wani sharaɗi na asasi, kada ya saba ma Alƙur'ani Girma.
Ya yi karo da Alkur'ani mai girma.
So wannan a dunkule, a taƙaice, a salon da muke so mu yi amfani da shi insha Allah subhanahu wa ta'ala a wannan bahasi din na babban jika Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Na'am malam. To malam, gashi lokaci yana kuma hararan mu again, za mu je hutu ne sai mu dora.
To malam, insha Allah.
To malam, sannun ku malam. To masu kallon mu masu daraja, kusan da haka ne muka zo ƙarshen wato rabin lokaci, a inda za mu je takaitaccen hutu kafin mu dawo kuma mu ɗora a inda muka tsaya. Da fatan wannan shiri yana ilmantar da ku kuma yana ƙayatar da ku. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shiri na Babban Jika, a inda muke kawo muku wato tattaunawa ko kuma tarihi na babban jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, tare da wato babban malaminmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Umar Yusuf Judi. Insha Allah ta'ala, ba tare da mun tsawaita ba, za mu koma zuwa ga malam domin mu bijiran musu da tambaya akan wato shi Imam Hassan al-Mujtaba a cikin Alkur'ani mai girma, wanda za mu so mu ɗan ji wato yaya Imam Hassan al-Mujtaba yake a cikin Alkur'ani da ambatan shi da wasu abubuwan da suke da alaka da shi a cikin Alkur'ani mai girma. A karamakallahu.
To Malam Muhammad, kafin ya zama na shiga amsa tambayar taku kai tsaye, akwai buƙatar ya zama na yi shimfiɗa.
Na'am malam.
Wacce kuma insafi da yawa a fahimta ta yana daga cikin abubuwa na asasi da suka haifar da mushkiloli da yawa a cikin mutanenmu da wasu daga cikin mutanenmu da suke shiga bahasin Alkur'ani. Wani lokaci balma zai iya yiwa har da waɗanda ba su baɗin. Tashin farko, cewa muka yi la'akari da Alkur'ani mai girma da ayoyi mabambanta, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewa ayoyin Alkur'ani ya saukar da shi da Larabci bayyananne. Wanda kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ne da bayyanannen Larabci.
Larabci. Na'am.
Wannan wani abu na farko.
Qur'anun arabiyyun mubin.
Mubin. Wannan wani abu ne da ba wani mai dangantaka da alaka da Alkur'ani da yake shakka a kai.
Shakku a kai. Na'am malam.
Illa abu na biyu wanda da yawa shine zaka tarar da malamai sun kuskure, alhaƙu wal insafu, kuma wasu daga cikin al'umma mu sun kuskure mishi, shine bayyana misdaki na aya.
Na'am, kamar ya kenan, malam?
Wani lokaci za mu ce abu, yanzu lokacin da na zo na ce littafi, wannan kalmar littafi wata kalma ce bayyananna ga duk mutumin da yake jin Hausa. In aka ce mishi littafi, wani abu ne da yake bayyananne.
Ya san me littafi.
Ya san me littafi. A wala Allah za a iya zuwa lokacin da na zo na ce littafi, Wani ya tambaye ni, me kake nufi da littafi? Tunda littafi ɗin nan akwai na karatu, akwai na rubutu, akwai na zane.
Sosai.
Wane littafi kake nufi? Sai in ce to littafi ina nufin abin da yake ilmantarwa. Lokacin da na ce littafi yana nufin abin da nake ilmantarwa, wannan kaga wani abu ne bayyananne cewa ina nufin littafin da yake ilmantarwa. Saboda haka in na ce littafi, abin da zai zo a kwakwalwar mai saurare na wanda yake ilmantarwa.
Na'am, ba na zane ba.
Ba na zane ba,
sannan kuma ba na rubutu ba.
Ba na rubutu. Amma wannan na biyu da na yi, me na yi ne? Kaga na ayyana misdaƙi ne na littafin da nake nufi.
Na'am, bayan ka ambata littafi.
Bayan na faɗi littafi, saboda kalmar littafi bayyananna ce, duk mai jan Hausa bai da buƙatar kai mai bayanin littafi.
Littafi, na'am.
Amma yanzu ni da na ce littafi, wani littafi nake nufi? Sai na ce ina nufin mai ilmantarwa, mai karantarwa. Wannan aiki na biyu, Yawa, wannan aiki na biyu da na yi, kaga ina bayyana misdaƙi ne misali.
Khususiyar shi.
Wannan zai zama cewa misdaƙi ne wanda ɗaya daga cikin, tunda littafin nan yana da ma'anoni da yawa, zan iya cewa menene mai ilmantarwa nake nufi. Abu na uku da zan iya yi da zai ƙara bayyana a matsayin misdaƙi ne banda mafhumi, ko kuma mu ce na wani abu na uku, bari in cire kalmomi larabci. Abu na uku da zan iya yi shine in zo in ce littafi mai ilmantarwa, amma zan iya faɗaɗa ma'ana ɗin in ce duk wani abu da yake ilmantarwa a gurina littafi ne, sawa'un na takarda ne, sawa'un na waya ne, sawa'un na Na zane ne, duk wani abu da zai iya yake haɗe a guri ɗaya wanda za ka iya ilmantarwa, sunan shi littafi a gurina.
Jawabin ya fi fitowa sosai. Na zane ne. Ko na rubutu ne.
Wannan kaga na farko na faɗi littafi, na biyu na zo na ƙayyade na ce iya fa na karatu nake nufi, na uku na zo na buɗa mishi ma'ana gurin ayyana misdaki, amma duka asalin kalmar da na faɗa kalma ɗaya ce, littafi.
ƙofar. Duka za a iya ɗora ta akan wa'incan ma'anonin.
Waɗancan ma'anoni ɗin. Amma ni a gurina na ce littafi ina nufin cewa mai ilmantarwa. Na biyu ina nufin duk wani abu da zai ilmantar, sawa'un takarda ne ko a cikin sikirin yake ko a ina, shi nake nufi. Mushkila ina ake samun matsala?
A ina ne, malam?
Malam, shine cewa a na biyu da na uku, wani lokaci musulunci zai faɗi kalma, kila ya ce ahlul baiti, sai wani malami ya zo ya ce ahlul baiti yana nufin kowa da kowa da yake a cikin gida. Wannan ba matsala, amma shi yanzu wanda ya zo da shari'a
Ya yi daidai da ma'anar da wannan misalin da ka gwada mana.
Yawa.
Malam, na littafi.
Kaga da na zo na ce littafi, kaga wani zai ce littafi wala yana nufin na rubutu, yana nufin na zane, yana nufin na karatu. Akwai buƙatar ni in bayyana wani littafi nake nufi. Sai na ce ina nufin mai karantarwa. Wannan koda a Hausa littafi ya shamila dukan waɗannan. Ni tun da ni na yi magana na ce ga wanda nake nufi, wannan yana nuna cewa lazimi ne a ɗauki wanda na faɗa.
A ƙyale maka wannan abin da kake nufin shi. Na'am.
Wannan kaga yana daga cikin guraren da malamai suke kuskurewa, sai a ce ya zo a harshen Larabci. Saboda yanzu ni lokacin da na ce littafi, ai ba aikin malam Bahaushe ba ne malaman Hausa su zo su yi bayanin me nake nufi da littafi ba.
Ba aikin su.
La, su za su ce littafi a Hausa yana da ma'anoni da yawa, yana ɗaukar littafin rubutu, yana ɗaukar na karatu, yana ɗaukar littafin zane.
na zane, Na karantawa duka.
Wane kake nufi? Sai na ce na rubutu nake nufi. Wannan dole ne a karɓi abin da na faɗa. Kamar yadda in na zo na buɗe ma'anar littafi, na ce ni in na ce littafi ba fa ina nufin na takarda ba, ina nufin duk wani abu da yake ilmantarwa. Wannan kuma wani abu ne da akwai buƙatar a karɓa. Malam Muhammadu, daga cikin mushkilar da aka samu shine A wannan aiki din, wanne ne aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam?
Na'am, malam. Na'am malam.
Menene aikin manzon Allah sallallahu alaihi Gurin isar da sako.
Wato wajen isar da sako. Na'am.
Wanda kaga in muka yi la'akari da aya Alqur'ani, litubayyana linnas ma nuzila ilayhi.
Ma nuzila ilaihim.
Aikin manzon Allah ya bayyana ma mutane abin da aka saukar. Shine ya zo ya yi musu fassara, ya ce alkitabu yana nufin wani mai bango zuwa kaza. Lala.
La, ba wannan.
Ba wannan ba ne.
Ba wannan shine bayani ba.
Saboda arabiyyun mubinin ne. Yanzu na zo na ce ma Bahaushe littafi, sai aka ce Malam Muhammad aikin shi ne shine ya bayyana me nake nufi da littafi, shine ya zo ya gaya ma mutane a Hausawa cewa littafi yana nufin kaza da kaza da kaza. La, aikinka shine ni da na ce littafi, me nake nufi? Sai ka zo ka ce littafin da Judi ya faɗa yana nufin littafin karatu. Sannan wannan littafin karatu Judi ya buɗaɗa shi da duk wani abu da yake karantarwa, zai iya ilmantarwa. Wannan sai a ce da gaske ka yi bayanin abin da Judi yake ɗauke da shi. Lokacin da na zo na ce Malam Muhammadu kai ne za ka bayyana abin da na faɗa, to kuskure ne yanzu a ɗauki wannan aikin a kai ma Malam Mustapha.
Wani dole ne ya zama na cewa ni ne zan faɗi wannan ma'anar.
Ko a ɗauko ma Malam Abdullahi. La, akwai buƙatar a dawo ma.
Dole.
Dole, saboda ni na faɗa Malam Muhammad ne mai bayyana abin da na faɗa. Malam Muhammad mai suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Sai aka cire manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a aikin shi. Kana ɗauko aya Alƙur'ani Litubayyana, mai wani bayani ne manzon Allah zai yi?
Bayan Allah ya ce litubayyana linnas.
Dole yana da bayanin da zai yi. Sai aka zo aka cire mishi aikin shi. Sai aka ba menene malamai. Wani lokaci a ba malaman tafsiri, wani lokacin a ba malaman lugha. In aka zo aka ce ahlul baiti, a ce ai a lugar Larabci ahlul baiti yana da ma'ana kaza, a Alkur'ani yana da maulana wannan aya Wannan aya din shi wanda aka ce yayi bayanin ta yayi bayani ko bai yi ba?
An tafi ana ta fassara kala kala. A tsaya a jira a gani.
A jira bayanin shi. Ai malamin luga me ya faɗa? Mu ba ruwan mu da abin da ya faɗa. Ina maganan malamin luga za ta yi muna amfani idan a magana ta farko lokacin da na ce littafi? To nan kaga shine malamin Hausa zai ce to littafi a Hausa ga ma'anar shi kuma ga rabe-raben shi.
Zai shigo. Zai zo ya kawo ma'anoninsa har guda 100 ma ba matsala.
Amma yanzu wanne kake nufi? Ba aikin shi ba ne, saboda ai ba shi ba magana shi bace.
Ba shi aka ce ba, duk sanin shi da lugha.
Duk lokacin shi ai ba magana shi bace, ta wace. Illa kawai shi mi zai yi? Ya bayyana ma'anar kalmar littafi a Hausa. Amma ni yanzu mi nake nufi?
Ya tsaya iyana.
Ni ne zan yi bayani. Sannan in faɗaɗa shi cewa yanzu wannan laptop ɗin da take gabana za ta iya ɗaukar littafi a mahangata ko ba za ta iya ba? Kaga wannan aiki na ne.
In ka so ka sa ta, in ka so ka cire ta misali.
Ina so in cire ta. Aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ɗaya da na biyu ne. Ya bayyana ma al'umma ayoyin Alkur'ani, mi Allah yake nufi akan wannan ayar da ya faɗa, misdaƙin ta menene. Kuma in Allah ya faɗaɗa aya ɗin, ma'anar kalma, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana ma mutane. Na farko, malamin luga aikin shi ne, saboda Larabci ne, kamar yadda malamin Hausa zai iya bayyana ma'anar littafi, wannan ba mu hana shi ba. Amma malamin tafsiri zai zo ya ce mana nan gurin Allah kaza yake nufi, ba aikin shi ba ne. In yana da wani abu, shine ya ɗauko maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ga yanda manzon Allah ya bayani. In kuma manzon Allah bai yi bayanin ayar ba, a matsayin ayar bayyananna ce, kowa zai iya karantawa ya gane. Wannan malamin tafsiri ya fassara ko kai ya fassara, duk wani mai jin Larabci in ya kalli wannan aya din zai fahimci menene ma'anarta. Saboda haka madamar manzan Allah aikin shi ne ya bayyana Alkur'ani, akwai buƙatar duk wata ayar da muke so mu dogara da ita, mu kafa hujja da ita, mu koma ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mana bayani.
Ta kowane janibi.
Ta kowane janibi. Malaman tafsiri sun yarda da shi, ba su yarda da shi ba, mu muhim.
Wannan kuma wani abu ne da
Wannan bahasi ne. Dama ba Allah ya ce muna na saukan muku da Alkur'ani ba saboda malaman tafsiri su yi muku bayanin manuzila.
Malaman tafsiri su yadda ba. Ko malaman lugga su yi muku bayani.
Ko malaman lugha, lala, Allah duk ya san da zaman su. Amma in ya zama wani abu ne da muna da buƙatar ma'anar kalma da Larabci, mai ma'anarta, wannan kaga dole mu koma ma masanin lugha. Wannan idan ya bayyana, wannan wani abu ne da yanzu muka zo bahasin mu Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana misdaki ɗin aya, ya ce wannan kalma da ta zo a nan, su wane Allah yake nufi? Malaman lugha sai suka zo, malaman tafsiri suka yi saɓani, akwai tsammanin wane ne ko kuma ya haɗa kowa da kowa. Maganar malaman tafsiri ɗin nan ba ta da kima, ba ta da daraja a gurin, saboda ba su aka aiko mana ba su gaya mana ba. Littafin nan amzan Allah aka ba shi ya zo da shi, kuma aka ba shi nauyin ya bayyana, ya isar, kuma ya bayyana ma mutane abin da yake nufi.
Bilhassali su ma jira suke a faɗa su ji su amfana da wannan faɗa.
Saboda haka yanzu su zo su ce muna asabiquna al-awwaluna yana nufin wane da wane, la mushkila, mun ji. A ina kuka, ina manzon Allah ya faɗa? Ba gurin da manzon Allah ya faɗa. Maganar ko sun kai su 100 ba ta da kima, ba ta daraja. Me yasa? Saboda ba aikin su ba ne.
Na'am malam.
In suna da malamin luga, me aikin shi? Ya ce sabiquna, kila misali magabata, awwaluna na farko, amma su wane ne? Ba aikin shi ba.
Bai sani ba.
Kuma ba aikin malamin tafsiri ba ne, saboda ba shi aka saukar ma Alkur'ani ba daga Bakara hannasi ba, inda aka ba shi aiki aka cewa al'umman manzon Allah bayanin abin da Alkur'ani yake ɗauke da shi. Aikin wane ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka in sun kai 100 suka faɗi ma'ana, za mu ce masha Allah, mun gode, amma ba aikin ku ba ne.
Ko sun kai fiye da 100 ma duka la mushkila
Miliyan. Lala, ba aikin su ba ne. To, malam, saboda haka mu yanzu muna so mu faɗi falalar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, za mu faɗi ta ne tare da aya Alƙur'anin da Allah ya saukar da kuma bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malaman tafsiri sun yarda, ba su yarda ba, sun ƙara mai girma, ba su ƙara mishi ba, mu muhim ba abin da ya dame mu.
Sun ce akwai ko sun ce babu, ba su yadda ba duka.
Kawai muhimmi ya zama hadisin da za mu kafa hujja da shi ya cika sharuɗan da muka ambata. Kowa da kowa ya ruwaice shi kuma an inganta shi.
Na'am malam.
Malam Muhammad, za mu fara da wannan aya ɗin.
Na'am malam.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, a taimaka a haska muna wannan aya ɗin: faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Wannan aya ɗin tana ishara da nuni da cewa faman hajjaka fihi, duk wanda ya jayayya da kai a cikin akan wannan al'amari din bayan abin da ya zo maka na ilimi, faqul, to ka ce mishi ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta'alau, ku zo, nad'u abna'ana, mu kira 'ya'yanmu. Bai ce mu kira 'ya'yanmu na jini ba, cewa ya kawai mu kira 'ya'yanmu.
Mutlaq.
Wa abna'akum, ku kira 'ya'yanku. Wa nisa'ana, mu kira mata daga cikinmu. Ba a kira mata ba, matan annabi ba, lala, mu kira mata, nisa'ana. A Hausa kaga za a iya cewa tsakanin mace, nisa'ana, matan mutum da mata da abu ɗaya suke, a kalma ɗaya ake amfani da shi. Illa kawai gurin da aka zo da shi ne za a bambance mu ake nufi. Za a iya cewa wani to ka kira, mu kira matayenmu. Kaga mai malam Bahaushe a wannan ka kira matayenmu, malam Bahaushe zai iya cewa yana nufin mutum ya kira matar shi ta aure ko kuma mata daga cikin menene, mutane.
Matarsa,
To a Larabce ba haka ba ne fa, saboda wani lokaci mutanenmu sukan yi ma Hausa yanda suka ji ana fasara, an ce wai manzon Allah ya kira matan shi. Lala, Allah bai ce manzon Allah ya kira matan shi ba, cewa yi wa nisa'ana, mata daga cikinmu.
Na'am, abin da yake nufi.
Nisa'ana, mata daga cikinmu, ba yana nufin matan shi na aure ba. Wa nisa'akum, ku kira mata daga cikinku.
Matan cikinku.
Sawa'un Matanku na aure ne, ‘'ya'yanku ne, ba ku da wata alaƙar jini da su. Kawai muhimmi dai mata daga cikinku masu masala wannan aƙida ɗin.
Matan da suke cikinku da mu matan da suke cikinmu musulmai.
Wa anfusana, mu kira kanmu. Wa anfusakum, ku kira kanku. Thumma nabtahil, sannan mu yi mubahala.
Allahu akbar.
Wannan aya Alƙur'ani da take ishara da nuni cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam umarni. Wannan kaga larabcinta ba mu da buƙatar wani balarabe Ya yi muna fassara. Me yasa? Abna'ana sananne ne.
Sananne ne.
Nisa'ana kalma ce bayyananna.
Na'am.
Anfusana kalma ce bayyananna. Yanzu mi muke so? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna muna abna'ana su wane ne?
Su wane ne? Na'am.
Nisa'ana su wane ne? Anfusana su wane ne?
Na'am.
Yanzu ba aikin malamin tafsiri ba ne, saboda ba Allah ya sauko da Alkur'ani ba. Yanzu wani ya zo ya ce, to ina gani abu na ana su wani lalle kana gani kai awa.
Na'am. Me kima ganin da kake da?
Kawai ƙarshe kana da wani abu ka ce, to a Larabci in an ce abu na ana yana nufin yaya, nisa'ana yana nufin mata daga cikin mu, anfusana yana nufin menene? Kawo kan salamu alaikum, mutum ya gama aiki. Amma su wane ne abna ana, su wane ne nisa'ana, su wane ne anfusana? Wannan aikin manzon Allah sallallahu alaihi Wa alihi.
wa sallam. Na'am malam.
Malam Muhammad, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda aka saukan ma Alqur'ani, da ya zo bayani ya bayyana misdaki. Wannan shine abin da nake ce ma misdaki. Kaga su yanzu abna ana akwai buƙatar mu san su wane ne. Bari mu buga misalin misdaki da zai ƙara fitowa yanzu.
Na'am, malam.
Allah cewa aqimus salata, mu tsaye da sallah. Dan Allah dan Annabi, da manzon Allah bai zo yayi sallah muka ga ya ake yi ba, komai jin larabcin mu za mu iya gano wannan sallar da muke yanzu? Ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Ba zai yi ba. Amma wannan sallar da muke yanzu, waye bayyana ta? Manzon Allah.
Wataƙila ma malam wani sai ya fuskanci wata ma'ana daban.
La, a kace salatu, aqimus salatu, ku yi addu'a mana.
Aqimus salat. Na'am.
Addu'a yake nufi.
Ku yi addu'a.
Saboda haka addu'a kawai mutum zai iya daga hannun shi ya yi addu'a da sauransu ya tafiyar shi.
Daga hannu ya Amma ba zai ga ma'ana cewa ya yi sujjada ba, ya tsaya ya yi ruku'u,
Wannan kaga kaga amma yanzu addu'a ya Allah yake nufin addu'an nan? Wace addu'a Allah yake nufi?
Na'am.
Wannan kaga aikin manzon Allah ne.
Sallallahu
Sai wani ya zo ya ce shi yanzu ba ruwa, zai ɗauki Alkur'ani ba ruwan shi da manzon Allah. Wannan kada an ba zai taɓa gane abin da Allah yake so ba, saboda Alkur'anin ba shi aka saukar ma ba. Da Allah ya san zai iya ganewa, ba buƙatar ya turo da manzon Allah fa.
Sosai.
Ko kuma ya sa manzon Allah rana ɗaya ya kawo mutane Alkur'ani nan ya gama, ya ɗauke manzon Allah nan ya tafi, ya ce ba sai kai musu bayani ba, da kansu za su Kowa da kansu zai gane.
Kowa zai gane.
So kaga Alkur'anin ya zama kowa da kowa ana so ya gane, akwai buƙatar ya ninka wannan da muke da shi ninkin ba ninkin, saboda akwai buƙatar komai sanka sanka a yi bayanin shi a ciki.
Sosai. Wani duk yadda ya zo haka shi ba zai gane ba.
Yawa.
Duk yadda aka yi bayani shi lokacin ma ake ƙara shigar da shi.
Amma akwai buƙatar cewa menene manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana ma mutane me ake nufi. Wannan yasa kuma ba wai Alƙur'ani ba, ko da a ce jarabawa ce, an yi bayanin ta ya za a yi, amma za ka ga ana aje wani mai kulawa wanda ɗaliban da suke so su yi jarabawa in suna da wani abu da ba su gane ba su tambaye shi ya musu ƙarin bayanin me ake nufi. Balantana Alƙur'ani a ce shi kenan La, sun karanta.
Tare da cewa an yi musu, an yi waye da sauransu.
Sun karanta, kila ma wani kila in zai je ta ma digiri na biyu ne, ya yi ta digiri ta farko, ya ga yadda yake yi, amma wannan bai nuna cewa a bar su cikin ɗaki.
Wataƙila kuma zai sake yin tambaya, ya yi so ɗaya, wani ma so biyu.
Wani so biyu, ya ce kila wannan tambayar ba ta bayyana ba, ban gane ba me ake so a ce.
Wataƙila. gane ba, ya ake so a ce.
Kaga wannan wani abu ne da zaka ga shi yasa zaka ga wani lokaci ko da ko abu an yi bayanin shi dalla dalla, amma akan haɗa shi da menene bayanin shi.
Na'am. To a karamakallahu, ba mu katse ku ba dai. Ana ɗaga mana hannu, lokaci kusan Ya yi mana halinsa, gashi kuma mun ɗauko magana ba mu kai ta inda ya kamata ba.
Malam, insha Allah zama mai zuwa. Insha Allah,
To malam, juzitum khairan malam.
Insha Allah.
To jama'a masu kallon mu masu girma, kusan lokaci ya yi mana halinsa. A daidai nan ne muke sa ran za mu dasa aya insha Allahu ta'ala. A madadin shi malam Hujjatul Islam wal Muslimin, wato Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Muhammad Dauda nake cewa mu haɗu a cikin zama na gaba.